Tare da ni Rabi'at Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Inna Mariya ta ce, "Idan kai ma Mariya haka na haɗa ta da Malam Sadi, baka min adalci ba, baka mutunta ni ba, baka kuma ci ka kuma ci zarafina. Me aka yi Malam Sadi, wannan kututturan mai kama da garwar dafa tawwada? Shi ne za ka ɗauka ka ce za ka ba wa zuƙeƙiyar yarinya irin Mariya?" Gaskiya da sakal, shirin sam bai shiryu ba, mai za ta ci da shi? A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Wanda duk wata mace ke yi da mijinta, shi za ta yi da Malam Sadi. Wato zaman aure. Ta ce, "To wannan karan da ya gara ka canza, dan ba zan taɓa yadda ba. Ko ni uwarta Mariya, yaushe za a liƙa min Malam Sadi na amsa? Wani jijjiɓeɓen ƙauye irinsa, wanda bai san komi ba, ga muni da ƙazanta." Ya ce, "Shi kuma ni zan bata, don na saka masa irin hidimar da yake min tun haɗuwarmu, saboda ita ɗin ‘yata ce, mallaki na ce." I, mallakinka ce, amma ba kai ka halicce ta ba ko? Idan kai haka, ko a gaban Allah sai kun tsaya shaida, dan baka duba cancanta da nagarta ba, son rai kawai ka bi don ka daɗa da farin cikinka. Ya miƙe yana karkaɗa riga, "Aini na tara ku na gaya muku ne don ku taru ku gaya wa ‘yarku, ku kuma lallaɓa ta, kuma ku san manufata, tunda kun bijire. Ni ki turo min ita, zan iya shaida mata, ba wai amincewarta nake nema ba, a'a, kawai na dai shaida mata ne saboda ta sani na riga da ni na gama magana. Zaman lafiyar kowace a cikin gidan nan shine a rungumi auren nan kamar yadda aka rungumi na Rabi. To sai kowaccen ku ta zauna lafiya a ɗakinta. Bijirewa auren tukwicinsa, kowacce sai ta koma gidan nata mahaifinta, share ɗaki ta zauna, ta san kuma wacce za ta kama." Innata Mariya ta ce, "Sai menene idan mun fita daga gidan nan ɗin? Kai dai kawai Malam Sadi ya sunkuyar da kan allo, ya wanke tas, ya baka ka shanye, ya rufe maka zuciya. Ka zama mai makantar zuci da ka kasa gano illar haɗinka. Mu nan bai bamu mun sha ba, don haka Malam Sadi sai dai ya auri mahaifiyarsa idan yana iyawa." Babanmu ya buge rigarsa ya kaɗa kai ya waje. Innar mu ta share hawaye ta kalli Mariya ta ce, "Yaya kin yi?" Ta ce, "Yaya kin ga, ki yi shiru, ki bi komai a hankali. Mu duka nan a ƙarƙashin sa muke, ba mu fa ikon kanmu sai ikon kansa." Ta mangare mata hannu ta ce, "Ke ki je can, wannan mulkin mallaka ne, mulkin jari hujja, tun yaushe muke ƙarƙashin ikon an kasa ‘yanta mu. Haba, ina dalili, ina Malam Sadi, ina Mariya? Wallahi jama'a sa zage mu idan ke an wa ‘yarki ke da ita kun karɓa. Gaskiya mu ba za mu iya ba, saboda ba a man haɗi mai kyau ba." Ta ce, "Amma fa yaya, baki ji me ya ce ba? Bijirewa umarnin tamkar wasa da zaman aure ne." Ta ce, "To sai me? A kanmu za a fara mutuwar aure? Ai ba daga kanmu za a fara ba, haka kuma ba daga kanmu za a ƙare ba. Bare a ce mun bar abin kunya ko? Amma kuma aure aure ne, kan me na wata zai kashe naki?" Ta zara ido, "'Yar tawa ce wata?" Ta jujjuya hannu, "Maza gyara batunki. ‘Yata wata ƙadara ce a gare ni babba da ko mutuwa na yi, na yi imanin ita ce za ta tsayi da addu'a kaina. Don haka na shirya ko aurenta ko nawa ko kuma duk mu rasa. Kin ga, tunda ya kafe, ni ma na kafe, yanzu ne na saka hannu a fata sai inda maina ya ƙare. Ko da ko zan rasa komi nawa, in Allah ya yarda, Allah ba zai ƙaddara wa Mariya zaman gidan Malam Sadi ba. Kai wai ina ma dalili, ina da gami, kai Allah dai ya kyauta. Shi ma da kike ganin sa hakan yana fuffuka ne, wallahi ba haka ya bar shi ba. Ya suɗa allo ne tas, an cinye zuciyarsa. Wannan abu yana zaune kamar ƙozo shi za a ba wa Mariya ta?" Innar mu ta ‘yar dariyar jin kalamin ta ambaci ƙozo ta ce, "Ki dai gane, ki bi fa a hankali, kin san ƙolaye fa, wannan da mugun abu suke, kada ya cinno maku wutar da ba za ku iya kashe ta ba." Ta mulmula ashar ta ɗora masa ta ƙara da cewa, "Shi kaɗai ne da Allah? Allah shi kaɗai ya halitta? Allah fa na kowa ne, bai isa ya min wani abu ba face da sanin Ubangiji. Allah kuma zai mana katangar ƙarfe da shi." Ashe ni kallo na yake bonono. Ina durƙusa ina neman ya nemo min kan Mariya ta karkata ta dawo gun Ibrahim. Ashe shi kansa ma yake wa gyara, shi kansa yake wa aiki. Idan na ce ma Me za a bayar? Sai ya ce a'a, babu komai, ai duk ɗaya ne, yi wa kai ne. Ashe kansa yake yi wa kai. Allah ya isa dai. Sai innata ta fashe da kuka, ta sauke haɓar zaninta tana share hawaye da majina. Suna wannan ne mu kuma muka shigo, mun dawo daga islamiyyar da muke zuwa ta ranar Lahadi da Asabar idan muna hutu ta ɗaukar karatu. Gabana yanke ya faɗi, na isa da sauri gabanta na riƙe ta na ce, "Inna, menene?" Ta share hawaye ta haɗa rai ta ce, "Babu komai, ba maganar ku bace. Ku wuce ku shiga ciki." Dole haka muka shiga, ba don hakan yi mana daɗi ba. Mun kuma yi ta tattauna maganar ko me ya faru. Da daddare muna ɗaki ni da innata, ne ta roƙonta ta gaya min dalilin kukanta da tashin hankalin da suka shiga. Sai ta balbale ni da masifa ta ce, "Na gaya miki ba maganar ki bace ko ina dalilin wannan tone-tonen? Sai kin tono abin da ba za ki iya binne shi ba." Ne sauri na ce, "Ki yi haƙuri innata, ɓacin ranki ne kawai bana so, ina zaton ko rikici kuka yi da innarmu." Ta jiyo ta kalle ni, "Rikici? Wane kenan? Ai ni da ita muna da kyakkyawar fahimta. Duk da kishi ne a tsakaninmu, mun maida shi aminci da zumunta muke yi. Kada ki ƙara yi mana zato irin wannan, sai na alkhairi." Na ce to, sai na fita daga maganar tun da na gane ba sa so na ji kamar yadda suka furta. Amma lokaci-lokaci ina jin wani iri a zuciyata, musamman idan na tuno kukan da innata na ga tana yi. Kwana biyun nan na ga innata tana ta shiri. Na dai gane fita za ta yi, sai na ce, "Inna, ina za ki je ne? Ni ma da wai fita zan yi mu kai ɗinki ni da Rabi." Ta jiyo ta dube ni tamkar tana nazari, sai ta ce, "Shikenan, fitar ku da tawa ai daban take, ni 'yar gaya za ni." "Gidan Baba ɗan Kano?" Na tambaye ta, ta ce i. "To Allah ya kiyaye, a gaida su." Da wuri ta fita, ina can ina ƙarasa goge kayanmu sai na jiyo tartsatsin baba. Na yi likimo tunda na san ni dai ban yi laifi ba, amma kunne na yana can. Na je na cewa ku duka babu wacce nake tsoro. Yadda na kuma tsara haka za a yi. Atu, na dai faɗi maku. Nan da nan zuciyata ta shiga wasafa min ƙila rikicin nasa ne jiya na ga innata tana kuka. Tunda dai ba a sa ka ba, meye naka? Faɗan duk da ya fi ƙarfinka sai ka maida shi wasa, balle ba a kasa da kai ba. Aiko ba za ka ɗauka ba. Da yammacin ranar yanayi ya yi gwanin daɗi saboda yanayi ne ake ciki irin na damuna. Ruwa ya ɗauki, gari ya yi sanyi da kuma rana kaɗan-kaɗan. Yanayin komai sai ya zama matsakaici, ba sanyi cancan ba, babu kuma zafi. Na yi kwalliya da wani leshi da ake kira ice cream, ruwan ƙasa ne shi da ratsin jaja. Sai ƙyalƙyali a jikin shi, na yafo mayafi na fari ƙal. Sannu nake takawa, ni kaina ina ji da irin tsarin yadda Allah ya shirya ni. Wurin ɗinki zani ni kaɗai, Rabi bata biyo ni ba. Cewa ta Ibrahim ya ce zai zo, ba ta so ta fita ya zo bai same ta ba. Na ji haushi, saboda haka sai na taɓe baki na taho. A raina ina cewa to Allah ya so ni ma akwai bawan Allah. Yau da na sha haushi. Cikin tsakiyar kaina na ji an ce, su masu garin sai ina kenan a cikin wannan yanayin mai daɗi. Na ɗago da manyan idanuwana don na ɗan firgita, sai cikin idon Abdullahi bawan Allah ne wata ajiyar zuciya. Ya tsaye na kallona, ya sha kwalliya da ƙananan kaya, rigar fara mai kwala da dogon hannu, sai wando dogo blue shar. Ya yi min kyau matuƙa a idona. Santali da shi. Gani nake babu wanda ya kai ni sa'a a cikin tsara. Na san ko bani da komai, na samu mai nagarta da kamewa, ga sani da kwatanta.